On behalf of everybody here, to invite His Excellency, the State Executive Governor, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, MON, is going to be presented here ably by His Excellency, Distinguished Senator Alhaji Hassan Muhammad Nasiha Jarman. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma, mai martaba, kuma ubanmu, Emir
Ka saita abuka don ya ƙasa to.
Emir Tsafe, ɗan doton Tsafe, Alhaji Muhammadu Bawa, babban masoyinmu. Masu girma abokanan aikinmu, kwamishinoni na wannan yanki na Tsafe, wanda ke kowane lokaci a shirye suke su ga cewa sun ba wannan yanki gudunmawa mai ƙwari. Masu girma masu ba gwamna shawara ta musamman, masu girma kwamishinoni na members na board da commissions, babban baƙonmu da ta zo daga Abuja, Consultant Fadimatu Abdullahi, wadda take ita ce jagoran likitoci da ke nan, mai wakiltar rijistara ta Pharmacy Council of Nigeria, wadda ke nan tare da mu, sauran likitoci, abokan aiki, 'yan uwana mara lahiya maza da mata, 'yan siyasanmu, 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba, kamar yadda ka sani, Bahaushe yana magana, wanda ya san darajar wada ke ganin girman jarirai. Haka ma wanda ya san darajar jarirai zai ga girman wada. Yau ka ga na rikida, na saka aiki domin aikin ya kawo. Mai martaba, kamar yadda ka sani, a matsayina na Jarman Gusau, ina iya rikida kala-kala idan Allah ya sa duk inda muka iske fage wanda yake fage ya cancanci jama'a, ya yi daidai da su, za mu rikida mu shiga mu yi daidai da wannan lamari da kuma daidai wa'annan al'umma. Mai martaba, yau mun zo masarautarka mai albarka, kuma mun zo da aikin alheri kamar yadda masu jawabai suka gabata. Mun zo domin mu shiga zukatan al'umma tun ba ga marasa lafiya ba, wayanda ke wannan yanki naka da likitoci guda bakwai ƙwararri a ƙarƙashin jagorancin Dr. Fatima Abdullahi da sauran likitoci guda shida da kuma likitan da ke auna jini da hitsari da makamantansu, da kuma jami'in magunguna wanda yake yana tare da ma'aikatansa guda huɗu don a diba mara lahiya da ke wannan yanki. Kamar yadda ka sani, mai martaba, wannan gwamnati tamu ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamnati ce wadda take ƙoƙari ta ga ta kula da kiwon lahiyar al'umma. Kowane lokaci ta tabbatar da ilimi ko aiki ba ya samuwa sai da lahiya. A dalilin haka ne mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun ya gina asibitota 147 cikin mazaɓu da muke da su cikin wannan jiha. Wayannan asibitota ana gab da kammala dukkan su gaba ɗaya, kuma ya sayo masu ƙananan motoci, ambulance ambulance, wanda za a zagaya a kai wayannan ambulance dukkan wannan mazaɓu 147. Kamar yadda ka sani, ba gina asibitocin a'ala ba, kayayyakin aiki.
Mai girma gwamna ya sayo kayayyakin aiki za a zuba cikin wayannan asibitota 147 in Allah ya so. Ya je ƙananan hukumomi guda 14 a hedikwatar kowace ƙaramar hukuma an gina babban asibiti wadda aka ce ma Women Child Welfare Clinic, wato WCWC. Kuma wannan asibitota suna nan, wasu an kammala, wasu ana gab da kammala, suna batun ware aiki. Kamar yadda ka sani, wannan gwamnati ta shiga asibitota da dama, ta ƙara faɗaɗa su, irin asibiti ta General Hospital Kagara, da Rural Health Center ce, amma an mai da ita General Hospital, yanzu tana nan tana aiki. Haka kuma wasu daga cikin asibiti da ke cikin ƙasar garin Gumi. Ga yanzu ana ƙudurin faɗaɗa asibitin Tsaye da Gumi in Allah ya so. An gama zane, an gama zane, an shirya, kuma in Allah ya so Gumi da Tsaye za ku samu kammalalluwar asibiti ingantatta. Dukkan General Hospital da ke garin ƙasar Zamfara an ba su motoci ambulance ambulance sababbi katakau. Wannan aiki farawa aka yi, biznillahi ta'ala. Mai martaba, da kai da al'ummarka, idan kuka ba wannan gwamnati goyon baya, jam'iyyar nan, jam'iyyar APC, gwamnatin Dr. Bello Matawalle ta ci gaba, wa'annan alherai da na ci gaba da lissafawa, in Allah ya so za a ci gaba da tsakano su ɗaya bayan ɗaya. Don haka ba abin da wannan gwamnati ke nema illa zama lahiya da goyon baya. Sanin kowa ne, alhamdulillahi, an fara samun zama lahiya a cikin wannan yanki. Sauran yankuna irin Magami, Ɗan Sado, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, kuna da labarin yau wata ɗaya, alhamdulillahi, babu wani abu da ya taso ya bijiro a can. Haka kuma sauran yankuna na ƙasar Shinkahi da Zurmi da Birnin Magaji, alhamdulillahi, an samu cikakken zama lahiya. Ana da ƙudurin 'yan Allah ya so ƙasar Gumi da Bukkuyum ma ana nan ana zama ana tattaunawa, kuma za a samu zama lahiya cikakke. Malamai da ke muna addu'a akan neman zama lahiya, wannan gwamnati ba za ta ƙara hannu a gwiwa ba, sai ta ci gaba da neman gudunmawar goyon bayan ku, a ci gaba da taimaka mana da addu'a, domin addu'a ita ce ke maganin komi, kuma ita ce a takobin mumini. Muna fatar hamsa salawatu da kuke yi, masallatan juma'a da kuke, don Allah a ci gaba da taimaka ma wannan jiha da addu'a game da neman zama lahiya. Zama lahiya haƙƙi ne na kowa kuma son kowa ne. In manomi kake baka noma sai an zauna lahiya. In ɗan kasuwa kake ba za ka yi cewa ne ba ko kuma ka sai da kayan ka sai an zauna lahiya. Haka ma malamin makaranta ba zai iya karantawa ba a ɗauki ilimi in ba zama lahiya. Hakkin kowa da kowa ne ya yi addu'a ga wannan jiha domin a samu zama lahiya. Allah ba mu zama lahiya. Idan mun dawo ga wayannan ayyuka da muka yi a yau, mai martaba, idan ka tuna, alhamdulillahi, a zamana majalisar dokoki ta ƙasa na kawo aiki a 'yan wanan daji wanda yake an yi gadoji guda bakwai. Akwai rami da ya ne ce 'yan ware gaba ɗaya, kuma alhamdulillah wannan rami na gama da shi, wuri ya kammalu, 'yan ware ta zauna lahiya. Filin da babu na makabarta mun yi kiliyarin, an samu cikakken makabarta, an samu babban ramin da ya zamanto yana ƙalubale da garin 'yan ware. An fito an gyara musu titunan su, kuma an yi gadoji ingantattu. Haka kuma na shigo wannan gari naka, alhamdulillahi, alƙawalin da na yi shekara 12 na cewa za ni yi makarantar islamiyya ta da alƙur'ani, mai martaba, ina maka albishir da cewa Ga yanzu an gina azuzuwa 12 a cikin wannan gari naka. Mai martaba, abin da ya rage ma wannan makaranta, za a yi ɗakunan kwana na ɗalibai, za a yi admin block, kuma bizinin Allah ta'ala bana za a yi ayyukan. Mai martaba, da zarar an gama wannan makaranta, azuzuwa 12 da babban masallaci da wurin kwana na ɗalibai, duk ɗalibin da ya taka ƙawa ya shiga wurin nan bai hitowa sai ya haddace Alƙur'ani ga kai. Ina maka murna, ina ma murna da cewa kai an na farko wannan yanki da za ka samu wannan aiki. Tun daga Kebbi har Sokoto har Zamfara babu makaranta hada Alƙur'ani inda ake ta kwana sai a garinka, sai a masarautarka. Don haka wannan aiki idan ya kammalu, mai martaba, aiki ya dawo ma hakkin ka ne ka girma Alƙur'ani, ka mutunta Alƙur'ani, ka taimaki Alƙur'ani, ka riƙa wannan makaranta ta zama tamkar fadarka, tamkar masarautarka. Idan an yi ta, an kawo ma ita a cikin gida, domin burin mu, ƙudurin mu, Alƙur'ani ya cece mu. Allah Ubangiji ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Ban tsaya nan ba, mai martaba, kamar yadda ka sani, na yi rijiyoyi guda 11 a cikin wannan yanki naka. A bakin gulbi an yi rijiya, ce ɗaya an yi rijiya, kwaran gano an yi rijiya, ɗan jibga an yi rijiya, ɗan doton daji an yi rijiya, bilbis an yi rijiya, gajar an yi rijiya, magagazawa an yi rijiya, babban ƙauye an yi rijiya, a nan lakos an yi rijiya, ba kanka an yi rijiya, kuma duk rijiyoyin nan da ruwa. Don haka, mai martaba, wayannan rijiyoyi mu hannunta su ga duk waɗannan talakawa da ke wannan yanki su kula da kayansu. Kayansu ne, su su sha, bisashe su sha, tsuntsaye su sha. An yi ne a matsayin taimaka ma ɗan adam. Sanin ka ne irin wannan aiki da aka yi yau, mun je 'yan kuzo mun yi ƙaton asibiti, an sa magunguna, an cika magunguna da asibitin nan, kuma an sa gadaje. Asibitin nan yau tun shekara 11 tana nan tana aiki, ingantaccen aiki. To yau ma ga mun dawo, marar lahiya guda 1000 bi izinin lahi ta'ala a zo da ƙudurin a taimaka masu. Ka ce za ka a za a fara da kai, 'yan galadimomi na dada. Mai martaba, lahiya lau kake, likita ta auna ka ta ga lahiya lau kake. Don haka magana awo babu shi a kanka, domin mu addu'a mu kullum mu muka addu'a Allah ya ƙara ma lahiya, ka ƙara shekara 70 nan gaba bi izinin lahi ta'ala. Mai martaba, muna godiya da irin wannan tarbo cikakke da aka yi muna. An tarbe mu tun daga nan da bawon na kwangirin jirgi zuwa nan. Al'ummar ka, 'yan siyasa, masu madafun mulki na wannan gari, tun daga kwamishinoni har ƙasa, da dattijai irin su ban ɗafe, duk sun zo sun tarbe mu. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne a gare mu. Idan an karrama mu, Allah aka karrama, domin Allah ne ya ba mu matsayi. Mai girma gwamna yana godiya da wannan karamci da aka yi muna. Gwamnati na godiya. Muna addu'a Allah ya ƙara kawo zama lafiya a cikin wannan yanki naka. Mara lahiya, kamar yadda kuka gani, wannan taro an yi shi ne domin ku. Ga magani na an kawo, kuma saura na nan cike cikin mota. Bi izinin lahi ta'ala, babu wanda za ta komawa. In dai ciwon ta ya cancanci a bata magani, za a bata magani. Wanda duk ciwon ta ba na aiki ba ne, ba na shan magani ba ne, na operation ne, ko kuma kai naka na operation ne, ko ɗaya ɗali ko kayan maza, na ga ma likitoci su ɗauki sunayenku da lambar wayoyinku. Likitocin nan guda bakwai za su dawo ranar Alhamis General Hospital ta Tsahe. Za a yi ma duk wanda ya zo nan da suna a yi mai aiki, ya zamanto an diba aiki ne. Mun yi agreeing da cewa duk abin da aka kuɗe maku aiki na gwamnati ta ɗauki nauyi, mun ɗauki nauyi. In Allah ya so, za a yi muku aiki ranar Alhamis.
Don haka wanda ya ga bai samu magani ba, likita ya duba shi ya gane lallai sai an mai aiki, za a rubuta suna ne da lambar waya ce. Gobe Atinin muna Gusau, Talata muna Bungudu, Laraba muna Mura in Allah ya so. Likitocin suna gama, Alhamis za su dawo garin Tsahe su muku aiki. Shi ma wannan aiki kyauta ne, ba a son kwabon kowa. Wannan ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa. Muna muku addu'a Allah ya ba ku lahiya, ya sa wannan sanadiyar awo da za a yi muku da magani za a ba ku ya zama sanadin samun lahiya a gare ku. Mu kuma da mu da likitoci da baƙin da suka zo daga Abuja, Allah ya ba mu ladan wannan aiki, ya sa ya zama gobe aljanna ce makomanmu a sanadiyar wannan aiki. Ba mu ɗaya ba, haɗa shugabanni, manyan kwamishinoni da masu ba da gudunmawar goyon baya da dukkan shugabannin gwamnati da dattijan wannan gari da suka zo nan don su shaidi wannan buki. Muna addu'a ya zamanto ku zama sanadiyar wa man dalla ala khairi ka fa'ilihi, ya zamanto ku zama sanadin a taimaka ma wa'annan bayan Allah. Allah ka sa da mu da ku mu haɗu aljanna firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. The reason why we are here is I said the first time we are here under the supervision of Ministry of Health in Nigeria. Where we budget
An
100,000 patients.
na san da shi ban
Almost 150 Nigeria.
Ashe ka ji magana.
Thank you, our media
Okay, daga can bada.
we
Shi ne nace to a zo wajen ka saboda mu ne kai maka
are here under the supervision of ICPC when they 2,000 patients.
amma mai gida ina tashi mai gida ga buƙata amma da buƙata ta wajen
By now we have seven doctors, six nurses, three admin, and two pharmacists.
shi za mu gode mawa.
But I'm sure we are going on within the senatorial district. Somebody may ask why only Tsafe, Gusau, Bungudu, and Maru. This is only being utilized within urban from the city. I cannot go beyond the cycle of zone. If you remember, I am from Zamfara Central then, but now being a deputy governor, I'm supposed to expand this program statewide. But the money is not enough statewide.
Daga dodo ya kara sai Jarman.
Only the money to be utilized within the cycle of So that's the reason why we only try to make a plan expanding the amount of free medical services within the local government cycle, that is Tsafe, Gusau, Maru.
Daga dodo ya kara sai Jarman.
Inshallah, it can last for 4 days. Tomorrow we are going to Gusau. And Gusau, you know, the population is high. We are expecting about 2,000 patients within the city. There's no any provision yet, but as I've seen the program is quite interesting. I started discussing with your permanent secretary, Ministry of Health, together with Commissioner, to see the way and manner we can expand this program statewide.